Alƙaluma na nuna cewa ana samun ƙarin yawan masu aikata laifuffukan fyaɗe na ƙananan yara mata a jihar Adamawa. Aƙalla yara mata sama da 175 ne aka samu tun daga Janairu zuwa watan Disamba na shekara ta 2021. To fa a wannan shekara ta 22 ma tuni har an fara ƙilgawa. Ko da a makon nan da muke ciki, dubun wasu matasa ya cika yayin da aka kama su da aikata laifin fyaɗe ga ƙananan yara mata. Haladu Sani wani ɗan shekaru 13 ne da ke cikin masu aikata laifin fyaɗe, inda ya yi wa 'yar shekaru 12 fyaɗen.
A'a, su uku ne 'yan matan.
Kuka tare?
Eh.
Sai kai?
Sai ta koma gida. Mun kama biyu. Sai muka yi amfani da su.
Okay.
Gambo Ali, dukkaninsu daga ƙaramar hukumar Guyuk ne na jihar Adamawa. Ya ce yaran mata da muka yi wa fyaɗe su uku ne muka kama, amma ɗaya daga cikinsu ta tsere.
'Yan mata suna wucewa sai muka gan su, sai muka kama su, sai muka je muka kama su a jeji, sai muka yi amfani da su.
Shi kuwa Tije Yahaya mazauni ne a garin Jimeta ɓangaren bakin kogi, kuma ɗan shekaru 31 ne da haihuwa a duniya, inda ya yi wa yarinya 'yar shekaru 8 fyaɗe.
Mazan da suka zo suna wasa da AP nawa da waɗansu gororuka dai a ɗakina. Sai ɗaya addansu a ciki ta zo ta faɗi a jikina. Ta faɗi a jikina kuma hakan nan dai shaiɗan ya zo ya buge ni, ya hau kaina, ya ruɗe ni, na aikata abun da ban yi ba.
Me ka aikata?
Na yi rape.
To wai kowace irin hukunci waɗannan matasa za su fuskanta a kasancewar akwai matsakaita shekaru a cikinsu? DSP Suleiman Yahaya Nguroje da ke zama jami'in da ke hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda a jihar Adamawa ya bayyana yadda doka za ta yi aiki a kansu.
Yayin gudanar da bincike za mu yi ƙoƙari mu tabbatar ko laifin ta aikatu. Na biyu kuma, wa ya aikata laifin. Na uku, wa aka yi ma laifi. Kafin a zo inda za a tantance shekaru, kowa dai zai fuskanci hukuncinsa bisa shekarunsa a yadda doka ya tanadar. A wannan ma'auni, a matsayinmu na jami'an 'yan sanda, farko za mu gaggauta yi ma wanda aka zalunta kariya irin wanda likitoci suka saba bayarwa. Sannan ita kotu su sun fi kowa sanin irin hukuncin da ya dace a yi ma mai ƙaramin ko kuma ƙaramin shekarun.
In dai ba a mance ba, tun ba yau ba ake yin nazarin yi wa masu aikata laifin fyaɗe hukuncin da ya dace da su. To sai dai har zuwa yanzu babu wani ƙwaƙƙwaran hukunci da ake yi kan waɗannan masu aikata laifin, domin kowace jiha da irin tasu hukuncin. Wasu jihohin na yin ɗaurin shekaru 14, wasu kuwa na ma ba da daman cewa a yanke mazakutar. Har ila yau wasu jihohin kuwa na yunƙurin cewa kashe masu aikata laifin ya kamata a yi. Amma dai har zuwa yanzu shiru kake ji, babu wani hukunci da aka fara zartarwa. Aliyu Muhammad Tukur Binkola, sashen Hausa na Voice of Arewa, VOA.